Da kuma falalar yin ribadi. Ma'anar ribadi shine a samu wasu a cikin al'umma su tsaya a bakin wata zaza ko bakin ƙasa ko bakin gari na musulmi ko bakin ƙasa, sa hana abokanan gaba haurowa cikin ƙasar musulmi don kar su cuci musulmi. Ma'ana dakaru na musulmi da za a samu su tsaya a bakin boda ta hanyar da za a iya shigowa a afkawa musulmi, wannan ita ake kira ribaɗi, shine ribaɗi. To wannan yana da matuƙar falala a gurin Allah. A baya, a da sanda ƙasashen musulman suna da ƙofar shiga da ƙofar fita, wanda kuma duka ƙana ƙofofin a buɗe a rufe suke, sai in an so ka shigo cikin wannan gari sai ka shigo. To kamar masu gadin da ake ajiyewa a bakin ƙofar ko a bakin fadala, kamar munan Kano a cikin tis'inat haka ko mi'ayuyat, shekaru ɗaruruwa da suka gabata, za ka ga Kano ganuwa ce ta kulle ta. Daga zarar ka fito daga cikin gari ka zo ƙofar ruwa, to mutum ya gama zuwa ƙauye, ya gama zuwa ƙauye, ya hauro ƙofar ruwa ma ya wuce har ya to wani gari da ake kira wai ta Bajirawa. A kai kasan mutum kamar zai bar Kano kenan. To zai zamo garin ya zama wani iri, a takure, a dunkule. To duk wanda suke bakin wannan bodar ko bakin gaɓar garin, wanda suke bakin ƙofa, da zaka ji ana cewa akwai sarkin ƙofa, akwai kaza kaza da sauransu. To irin wannan su ake kira ribaɗi. Mutum ya tsaya yana dakacen kada wani abu ya afko musulmai ko da daddare ko da rana ba su sani ba. To wannan shi ake kira ribaɗi. To a yanzu da ƙofa da ƙasashen musulmai suka zamanto kamar rariya kuma fa ba wata ƙofa, duk ta inda aka ga dama sai a shigo su, kuma a zo a kai ɗauki ta yadda za a cutar da al'ummar musulmi. Ya ne matsayin ribaɗin a yanzu? Da yawa malamai suke cewa ai ribaɗi na yanzu shine a samu a cikin musulmai waɗanda za su iya samun wani abu da za su hana afkuwar cutarwa ga musulmi ta kowace fuska. To wayannan sun yi ribaɗi. Da Allah ka tsaya kana ba da ilimi ta yadda za a hana al'ummar musulmai faɗawa cikin jahilci, ta yadda za a kare al'ummar musulmi daga komawa cikin ummiyanci da rayuwa ta jahiliya ta baya. To wannan ribaɗi sunansa. A kamar a yanzu a samu a cikin musulmai akwai wanda za su iya ƙera nukiliya wadda za ta hana afkuwa a cikin al'ummar musulmai na illoli da za a zo a kashe musulmi lokaci ɗaya fara ɗaya. To wannan ana kiran wannan abin ribaɗi. Duk wani abu da za ka iya bayarwa a musulunci wanda zai zamo ya hana musulmai cutuwa, wannan abin sunansa ribaɗi, sunansa ribaɗi. So da haka kowa a matsayinsa ya zai yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya ba wa musulunci kariya, ya ba wa musulunci wata man'a da za ta hana cutar da musulunci da musulmai ta dalilin wannan abu. Wannan shi ake kira wato ainihin ribaɗi. To wannan shi ake kira ribaɗi ko shi ake kira ribaɗi. Amma ga malami yana cewa kamar ba fasalin ba ne ba, ko fasalin sama da shi ne, babu bayanin arwahi shuhada'i fil jannati, ko babun da zai bayani akan wato shahidai yan aljanna ne. To babun da yake sama da shi ne, ko ba a yi shi ba kenan. Wa'annan ahya'un inda rabbi mirzaquna, cewa su wanda aka kashe su a wurin yaƙi rayayyu ne a wajen Allah. Ba komai. Shi ma wannan ɗin ai wato Allah tabaraka ta'ala yana tabbatar da rayuwa ne bayan mutuwa. Kuma tabbas wanda ya mutu, in dai sunan ya mutu ne, to za a kaddara cewa bai mutu ba idan ya yi mutuwa, mutuwa ta shahidai. Amma fa a wajen Allah rayayye ne shi, amma a wajen mutane matacce ne, amma a gurin Allah fa rayayye ne. Ma'ana Allah yana ba shi ladan duk wani rayayye da yake yin aiki irin na ibada, to Allah yana ba wanda aka kashe shi a wajen yaƙi wannan matsayin cewa yana rayuwa, yana ci gaba da ibadarsa. Wato Allah yana tabbatar da rayuwa bayan mutuwa. Qala Imam Muslim: حدثنا يحيى بن يحيى وبكر بن ابي شيبه كلاهما عن ابي معاويه ها وحدثنا اسحاق بن ابراهيم اخبرنا جرير وعيسى بن يونس جميعا عن الاعمش ها وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير واللفظ له حدثنا اسباط وابو معاويه قال حدثنا الاعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق قال daga sayyidina Masruq Allah ya kare da gare shi ya ce sa'alna Abdullahi an hadhihi al-aya, mun tambayi sayyidina Abdullahi. In malaman hadisi suka ce Abdullahi suka yi shiru, ana nufin Abdullahi dan Mas'ud. Amma duk wani Abdullahi da zaka ji an faɗa a sahabi sai an faɗi sunan mahaifinsa. Amma Abdullahi dan Mas'ud in ka ji an ce an Abdullahi an yi shiru, to ana nufin sahabi Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi masu suna Abdullahi Abdullahi a cikin sahabbai suna da yawa, suna da yawa. Amma wanda yake alami a cikin sunan Abdullahi shine Abdullahi dan Mas'ud, shine Abdullahi dan Mas'ud. A cikin Usudul Gaba sahabbai masu suna Abdullahi guda nawa ya kawo? Masu suna Abdullahi a Usudul Gaba guda nawa ya kawo? Dukkan masu suna Abdullahi sai ya jere su a cikin sahabbai, sai ya faɗi tarihinsu, ya faɗi matsayinsu, wani ma har ya faɗi adadin hadisan da suka rawaita. To masu suna Abdullahi a sabon annabi su nawa ne? Kuma kai a cikinsu guda nawa ka sani? A cikinsu guda nawa ka sani? Amma da an tambaye ka me abu kaza na duniya, ka fi kowa zakalkalewa akan ka san su. Ga kuma abin da ake so din ka sani kuma ka san wasan su ba. Aliyazu billahi. Kaga an tafi da rayuwa kenan abin da ba shi ya dace da ita ba. An tafi da ita ba abin da ya dace da ita ba. Ka duba tamyiz sahaba ko tamyiz sahaba shi ma ai ya kawo al-isaba fi tamyiz sahaba, shi ma ya kawo adadin sahabbai har ma da ƙari akan nabi Usudul Gaba ne. To mun tambayi Abdullahi dan Mas'ud akan su wato me Allah yake nufi a wannan aya ta cikin surata Ali Imrana, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Ya rasulullahi ka gaya musu, wala tahsabanna Allah wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah amwatan, kar ku taba tsammanin waɗanda aka kashe su a gurin yaƙi matattu ne kawai. Dan mutum ya mutu a gurin yaƙi kar ku zaci cewa ya mutu magana ta ƙare. A'a, bal ahya'un inda rabbihim, ai rayayyu ne su a wajen ubangijinsu. Bari ma suna motsi, suna tashi, suna tafiya, suna ci, suna sha, amma fa a wajen Allah, amma fa a wajen Allah. Yurzaqun, ababan azurtawa, ababan bawa abinci da arziki. Qala Allah dan Mas'udin sai ya ce, amma inna qad sa'alna an zalika. To ai mu ma yadda ku zo ka tambaye nan, ni ma da ayat ta sauka sai da na tambayi manzo Allah. Faqal, sai annabi ya ce, arwaruhum fi jawfi tsairin khudrin laha qanadilu mu'allaqatun bil arshi tasrahu min al jannati haythu sha'at thumma tawi ila tilka al qanadili fatala'a ilayhim rabbuhum ittila'atan faqala hal tastahuna shay'an qalu ayyu shay'in nashtahi ko nashtahi wa nahnu nasrahu min al jannati haythu shi'na. ففعل ذلك بهم ثلاث مرات، فلما رأوا أنهم لم يتركوا من أن يسألوا قالوا يا ربي نريد أن ترد أرواحنا في أجسادنا حتى.